Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, yau ga mu ga ɗan gidan yari, abokin mu Habibu. Alhamdulillah, muna yau Alhamis. Allah ya fito mana da shi, ya fito lafiya. A halin yanzu ga mun zo har gida wurin shi, kuma yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Da haka waɗanda kuke nan kuna yin bidiyoyi kuna alhini na kama Mikiya da aka yi, muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi, insha
Mikiya yana cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda kuke nuna farin cikin ku da murna da jin daɗin ku da an kama Mikiya, to kwalelan ku, Mikiya gashi ya fito kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Da haka ɗan uwa Mikiya, sai ka zo kusa ka nuna, ka tura saƙon godiya ka zuwa ga ƴan uwa.
To al'umma gabaki ɗaya, dukan ku ina muku fatan alkhairi. Na kuma ga ƙoƙari da ake na ana ta yi. Duka na gani, ina godiya sosai kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ban san wani irin farin ciki zan bayyana ba game da irin abubuwan da aka mu inda in ba godiya ban iya abin da zan ce gashi zan faɗi akan ku gabaki ɗayan ku ne muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Allah Ubangiji kuma ya biya ku da mafifici alkhairi.
Masha Allah. Amin ya rabbil alamin. To sai abu na gaba kuma.
Abin da za mu cewa alhamdulillah, Allah ya nuna mana wani lokacin fitowar shi. To mun nuna godiya ga jama'a gaba ɗaya, duk wanda suka nuna yani damuwarsu akan abin da ya kasance gare shi, muna musu godiya. Kuma kakka yi tunanin cewa yau ta kasance ga wani kana mai dariya, la la, yau gare ni, gobe a gare ka.
Gare ka.
Allah ma me ya ce? Kutuba alaikum qitalu huwa kurhun lakum wa asa an taqra'u shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Abin da zai wuce kaddarar shi. Muna fatan dai Ubangiji Allah sa wanga shine dai daga shi ba a ƙarin Allah su.
Amin ya rabbil alamin.
Fata kenan.
To sai kuma magana na gaba, Mikiya, wani sako kake zaka tura zuwa ga mutane waɗanda suka tsaya tsayin daka cikin wanga case naka, waɗanda kullum ba dare ba rana suna can zuwa niyaba, suna can zuwa Markaz Shurta inda aka je aka aje ka, wani saƙon godiya kake da shi zuwa gare su?
Kai, Wallahi ina godiya sosai, kuma na ji daɗin haka, na yi farin ciki sosai sosai, don ban yi tunanin cewa al'amarin ya kai haka ba.
Dan na san za su ga wannan bidiyon. al'amarin ya
Wallahi wallahi ban yi tunani ba. Yadda nake jin daɗi kulle nake, amma yadda kuke ƙoƙari, wallahi wallahi daɗi nake ji.
Na'am, masha
Ina kulle, duk irin damuwar da nake ji cikin kullun da nake, amma wallahi daɗi nake ji yadda nake ganin mutane ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2, mutane ba su kwana, wanga ya zo, wanga ya fita, wanga ya zo, wanga ya fita, wanga ya je ni ya ba, wanga ya zo. Abubuwa da yadda ni aka yi musu, gaskiya fi sabilillah ban tunanin cewa zan samu hakan daga gare ku ba. Na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka muku kowa da alkhairi. Na gode, na gode wallahi.
Masha Allah. To sai abu kuma na ƙarshe wanda insha Allah za mu sake zuwa mun interview tsayayye da Mikiya, mu tattauna interview wanda ba cikin gaggawa ba irin wannan.
Allah ya saka
Sai abu na ƙarshe, ya batun gwagwarmaya?
A gwagwarma ana nan ba. A yau.
Bura ubanki yana nan.
A ko gwagwarma wallahi, ko gobe Allah wai kama bane. A gwagwarma ba.
Gwagwarmaya tana nan. Sai Nijar, Nijar.
Ƙwarai ko.
Wannan zai yi insha Allah.